الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau yammaci ne na Lahadi, 2 ga watan Rabi'in al'awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1432, daidai da 5 ga watan Februari shekara ta 2011. A ci gaba da muhadara wacce muke gabatarwa mai taken zikiri, sakamakon taya ɗaya daga cikin 'yan uwa, ɗan uwa da muke gudanar da harkokin da'awa tare, mai suna Yusuf Muhammad Balarabe, samun ƙaruwan aure da ya yi da amaryan shi mai suna Asma'u Talhatu Bello, wanda za a ɗaura auren 26 ga watan Februari na wannan shekara. Muna masu fatan alkhairi, muna yi masu addu'a da cewa Allah Madaukin Sarki ya sanya ma auren nasu albarka, ya zaunar da su lafiya, ya sa albarka a cikin zuriyan da za a samu sakamakon auren. Iyayensu da malamansu da suka yi tarbiyyansu a bisa turba ta sunna, muna masu fatan Allah Madaukin Sarki ya saka masu da dukkanin alkhairai. In ba manta ba, a jiya mun ɗauko bayanai dangane da abin da ya shafi menene zikiri, a inda malam ya bayyana mana cewa zikiri wani ibada ne na musamman da ake yin shi da harshe, kuma mai ƙunshe da lada mai ɗimbin yawa da babu wanda ya san kimanin ladan da Allah Maɗaukin Sarki yake ba mai ambatan shi. A bayan nan Allah ya zo ya bayyana mana kasuwan nau'ukan zikiri da yadda zikiri ya kasu. Akwai zikirin da ake yin shi da harshe, zuciya tana halatto da abin da ake faɗi. Muka ji malam ya ce wannan zikiri shine mafi ɗaukaka daga cikin zikirori da ake gaba ɗaya. Sai kuma zikirin da ake yin shi da zuci, ana tafakkuri dangane da abin da ya shafi abubuwan da Allah Maɗaukin Sarki ya halitta na ƙudura da iradan shi. Sai kuma zikirin da ake da baki kadai, zuci ko zuciyan bawa ba ta halatto da abin da yake faɗi da bakin shi. Muka ji cewa wannan shine martaba na can ƙasa daga cikin martabobin zikiri. To bayan da muka ji waɗannan bayanai gaba ɗaya, sai kuma malam ya biyo baya da bayyana mana wasu daga cikin fa'idojin zikiri, a inda in ba manta ba mun fara ji tun daga fa'ida ta farko har ya zuwa fa'ida ta 10 daga cikin jeren giyan bayanan da malam ya so ya kawo dangane da fa'idan wannan ibada ta zikiri mai matukan mahimmancin gaske a rayuwar musulmi, rayuwar shi ta duniya da kuma ta lahira. Allah maɗaukin Sarki ya sa mu dace. Kamar yadda muka gabatar a jiya cewa duk wani abin da ka ji ana lissafo mai darajoji da fa'idoji da falaloli irin wannan, to kima da darajan wannan abu ya kai ya komo ne ya sa kake jin yana ɗauke da irin waɗannan abubuwa masu tarin yawa. Ga mai hankali, mai tunani da hangen nesa, ya kamata ya natsu, ya tsaya, ya fahimci waɗannan abubuwa, ya fahimci cewa ashe zikiri ba ƙaramin abu ba ne. Kamar yadda muka ɗauko bayanai a jiya cewa Kai da jin waɗannan matashiyan zance da ake ma dangane da fa'idojin zikiri zuwa yanzu ya isa ka shiga cikin nadama, kai da kanka kai wa kanka e kanka jaje na irin hasarar lokaci da kai wanda ya riga ya gabata ya shuɗe ba tare da yin wannan zikiri ba. Don Allah kalli wannan gaba na 11 daga cikin fa'idojin zikiri da malam ya kawo, a inda yake cewa annahu yurithul qurb min Allah ta'ala. Shi zikiri yana daga abin da yake gadarwa bawa samun kusantan Allah madaukakin sarki. A yau a rayuwan da muke ciki a yanzu, ya kake ji kuma ya kake ganin idan aka ce gawa ne ko suwa ne da suke da kusantaka da wani mutum mai duniya, mai mulki ko mai kuɗi? Sai ga wannan mutumi da aka ce na hannun daman wane ne, kai da kanka kana son ka gan shi, ku yi musafaha, ya zama abokin huɗanka, saboda yana da kusantakan daraja da wani da ake sa maran cewa mai daraja ne. To ina ga mutumin da aka ce shi ɗin nan an gadar mashi kusantakan Allah subhanahu wa ta'ala. To me ke sa bawa ya samu irin wannan kusaci ga mahalicin shi? Ba kaman zikiri. Mala ya ce fa'ala qadar zikrihi lillahi ya kuna qurbatun minhu. Gwargwadon yanda mutum yake ambatan Allah madaukin sarki, gwargwadon kusancin shi yake ƙara matsuwa gam da gam da Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon yadda kake ambatan Allah, to gwargwadon ƙara matsan fadar Allah da kake yi. Wa ala qadari ghaflatihi, gwargwadon kuma rabkana da gafalan da kake yi dangane da ambatan Allah, ya kunu bu'uduhu anhu, mutum yake wayan gari ya nisanci Allah madaukin sarki, Allah ya tunkuɗe shi daga wajen shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Kenan sai ka duba ka ga a yau ka ambaci Allah kuma ka kiyaye ƙa'idojin da muka yi bayani a jiya cewa lalle zikirin nan ya tabbata lafazin annabi ne ya karantar da shi, sannan kuma zikirin a yi shi a bisa tsarin da annabi ya yi cikin natsuwa, sannan kuma a tsarkake Allah maɗaukin sarki tun daga zuci, ya tabbata cewa an yi zikirin ne domin neman dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To yawaita zikirin da ka yi a wannan yanayin, to wannan shi ke ƙara kusantar da kai mahalicinka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Kenan wanda ya zikiri 50 ya fi ka kusa da Allah kai da kai zikiri 20. Amma wancan in ya zama zikirin nashi 50 da ya yi, amma kuma an sami babu tsarkin zuciya a ciki, to sai a waye gari ashe abin da ya gaba ɗaya aikin banza ne. Wanda ya ƙwaya biyu ya fi shi a wajen Allah. Inan dole ne mu tsaya mu duba mu ga wannan kwaɗaitar da mu da ake yi, zikiri, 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 shin zikirin don wa muke yi? Me manufan yin zikirin? Kuma mun yi don wane ne? In ya tabbata don Allah aka yi, to kaji kana ƙara samun kusantaka ne ga mahalicinka. Allah ya ƙara kusanta mu gare shi. Fa'ida na 12 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu yaftahu lahu babun min abwabil ma'arifa. Ambatan Allah madaukin sarki yana buɗe wa bawa mai ambatan Allah ƙofofin da zai san Allah madaukakin sarki, ya san ƙima, martaba, girma na Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kiyaye dokokin Allah. Inda Allah ya ce yi, sai ka same shi yana yi, bai ganin ganda da ƙoro da kasala da gazawa wajen bin Allah. Inda kuma Allah madaukin sarki ya ce bari, Za ga nan da nan ya bar Allah, ya bar waɗannan abubuwan da Allah ya hana, ba don komai ba sai don wannan yawaita zikiri da yake yi ya ƙara sanar da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa kullama akthara min zikiri, duk sanda bawa ya yawaita zikiri, izdada min al ma'rifa, to a nan yana ƙara sanin Allah ne, yana ƙara matsan Allah ne. Kenan wanda ya matsa Allah to ko zai san Allah. Shi yasa da yake annabi kullum yana matsan Allah, yana tare da Allah, sai ya zama ya fi kowa sanin Allah, har ya kai ga yana cewa na san abin da ba ku sani ba. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ya ce wa a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, ni na san abu dangane da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ɗaukacin ku ku nan ba ku san shi ba. Har ya kai yana cewa da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka mai yawa. Kenan lokacin da kake yawaita ambatan Allah, wannan zai ƙara sanar da kai mahalicinka. Kenan mutumin da bai ambatan Allah irin naka, to za ka ga bai san Allah ba kwata-kwata. Allah ya sauwaka. Gaba na 13 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu yuwarritha dhikral abdi dhikrullahi li abdihi. A duk lokacin da mutum ya zama yana yawan ambatan Allah, to wannan ambatan Allah da yake yi to zai gadar mai Allah madaukin sarki ya riƙa ambatan shi. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah madaukin sarki ne ya faɗi ya ce fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni zan ambace ku. Walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi wahadaha. Mala ya ce ɗauki zikiri bai da wata fa'ida in ba wannan ba, cewa duk sanda ka ambaci Allah, Allah madaukin sarki zai ambace ka. Lakafa bihi sharafan wa fadlan. Wannan ya isa zikiri falala, ya isa zikiri ɗaukaka. A ce misali kullum kai shugaban ƙasa sai ya ambace ka, duk sanda wasu mutane misali daga wajenku manyan garinku suka je wajen shi, in an gaisa zai ce yawa ne, ana tsakan labarin sai ce kamar yadda wane, in za a tafi ce ku gaida wane, ku je mai da saƙo kaza, ku ce yaushe zai zo. Ai za ka san an girmama ka ko? Kuma waɗannan mutanen za a san kai mai mutunci ne, mai daraja ne a wajen shi ko? To wannan misalin Allah ma ya wuce haka. Fala tadribu lillahi amsal, sai dai wa bil misali taftadihul ashiya. In an buga misali so da dama, ɗan adam ya fi sauran riskan abubuwa ya fahimce su yadda ake so. Allah madaukin sarki yana yawan ambatan bawa a wajen mala'ikun da ke tare da shi. Mala'iku za su san cewa lalle kai ɗin nan mutum ne mai daraja a wajen mahaliccinsu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. Gaba na 14 daga cikin fa'idojin zikiri, Mala ya ce annahu ya huttul hataya wa yuzhibuha. Ambatan Allah yana karkaɗe wa mai ambatan dukkanin laifuffuka da zunuban shi, sai wannan zikiri da yake yawaitawa sai ya kawar da waɗannan zunubai gaba ɗaya. Fa innahu min a'zamil hasanat, domin zikiri yana daga mafi martaban ayyukan lada da bawa zai aikata. Wal hasanatu, su ko ayyukan kirki na lada da bawa yake aikatawa, yuzhibna sayyi'at, suna kawar mai da laifuffukan da yake aikatawa, wanda ya san yayi da wanda ma bai san yayi su ba. Muddin ka zama mai yawan zikiri, to laifuffukan da kake yi Allah maɗaukin sarki zai ta kauda maka da su. Zikirinka yana ƙara ƙarfafa, kana ƙara matsan Allah, kana ƙara sanin Allah, zai nisata ka daga waɗannan laifuffuka gaba ɗaya. Amma in ya zama kai mai yawan zikiri ne ko mai yawan saɓan Allah, ina baka shawara, waɗannan abubuwa guda biyu ba su haɗuwa waje ɗaya. Kai marmaza ka binciki wancan ibadan da kake na zikiri, ƙila akwai inda aka samu tangarɗa.
Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Sai ka gyara domin ka dace da fa'idan da ake samu yayin zikiri. Na 15 daga cikin fa'idojin zikiri, Mala ya ce annahu yazilul wahasha allati bainal abdi wa rabbihi. Zikiri yana toshe kafa da gaba da ke tsakanin bawa da mahalicin shi. Duk wani gab da ake samu tsakanin kai da mahalicinka, a waye gari kai ɗin nan ka rabkana, baka san Allah ba, zuciyanka ta waiwayi wani abu ba Allah ba, to sakamakon yawaita ambatan Allah, to yana toshe maka waɗannan kafafe da ke nisanta ka da mahalicinka. Wa hiya la yazulu illa bizikiri. Irin wannan gab da ake samu, babu abin da ke toshe shi in ba zikiri ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A ce kullum kana samun matsan Allah, ganawa da Allah, sanin Allah, kankare maka zunubai, kau da duk wata gaba da gab da ke tsakaninka da mahalicinka, ba abin da ke samun maka wannan, in ji in gaya maka, in ba zikiri ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa idan muka ji waɗannan fa'idoji, abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu dage me kamar muna yi, mu san waɗannan zikirori da Annabi yake yi, ya karantar da su, sannan ya yi umarni da yin su, domin mu dage wajen aiwatar da su. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na 16 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu munjatun min azabillahi. Lalle zikiri samun tsira ne daga azabar Allah madaukakin sarki a ranar gobe kiyama. Kenan duk mutumin da yake yawaita ambatan Allah yana samun aminci da cewa in Allah ya kai shi yinin kiyama zai samu tsira daga azaban lahira. Wa annahu sababu nuzulis sakina. Sannan zikiri dalili ne daga cikin dalilan da ke saukar mabawa da natsuwa, wa gishiyanin rahama, sannan kuma da zubowar rahama a waye gari ta lulluɓe ka. Wa hufuful mala'ika, sannan mala'iku suna zuwa su da'ira su kewaye inda ake yin zikiri. Yanzu wannan taron da muke, ambatan Allah muke yi, zikiri muke yi, mala'ikun Allah za su sauko, za su kewaye mu. Allah maɗaukin sarki zai ambace mu a wajen shi a gaban dandazon mala'ikun da ke tare da shi. Ashe zikiri ba ƙaramin harka ba ce. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Babu wani harka mai riba a yau da za a kwadaitar da kai yin shi wanda ya kai zikiri riba. Duk wanda ya shagaltar da kai ko kai ka shagaltar da kanka daga yin wannan ibada mai falala, to ka ƙididdige shi wancan koren naka da cewa lalle abin zargi ne, kuma ba sa ƙaunanka da ci gaba duniyanka da lahiranka. Shi yasa wajibi ne mu faɗaku, mu zabara wajen aiwatar da wannan ibada. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na 17 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu sababu ishtighalil lisan anil gibati wan namimati wal kadhibi wal fuhushi wal batili wa sa'ir ma'asil lisan. Zikiri yana daga cikin fa'idan shi mai girman gaske, yana zama sababi ne na shagaltar da harshen bawa daga annamimanci, daga yi da mutane, gulma, raɗa, zunɗe, ƙarya, maganganu na fasikanci, maganganu na batsa, da faɗin abubuwan da suke laifi ne a shari'ance. Mala ya ce kai ba nan ba, da dukkanin wani dangin zunubi da harshe yake aikatawa, yawaita ambatan Allah yana kau da waɗannan laifuffuka, sai bawa ya zama amintacce a wajen mahalicin shi. Mala ya ce faman awwada lisanuhu zikrallah, duk mutumin da ya gogar da harshen shi ya saba da ambatan Allah, sana lisanahu anil batili wal lagwi, to.
To ya kiyaye harshen shi daga dukkanin abin da yake ɓanna ne da wasanni waɗanda ba su da fa'ida. Amma wa man yabisa lisanuhu an zikrillah, Malam ya ce duk mutumin da ya zama harshen shi ya bushe ƙayau daga ambatan Allah, to tarattaba bi kulli lagwin wa batinin wa fuhushin, harshen sai ya zama ɗanye fatau da aikata dukkanin wani abu na wasanni, wasu abubuwa na ɓanna, na alfasha, zage-zage, zantattuka na batsa, gulmace-gulmace, ƙarerai, yaudara, duk wani abin da zai dulmiya bawa gidan wuta, to sai ka ga wannan harshe yana iya aikata shi sakamakon nisantan zikiri da ya yi. Malam ya ce wala haula wala quwwata illa billah. Allah da ya kiyaye. A waye gari bawa ba zai iya zama ya ambaci Allah ba, ya nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu kusantan majalisan Allah, ya zama na dama da Allah ba, amma zai iya zama ya awa 1 ko minti 30 ƙasa da haka ko sama da haka yana hira mara fa'ida, yana karance-karancen littattafan soyayya da labarai na ƙarerai ga abin da ba zai amfanar da shi duniyan shi da lahiran shi ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Ku ga irin yadda shaɗan ya biyo mutane ta bayan gida ya kace-kace da su. Zai wahala ka ji mutum ya ce bari ya je ya zauna a ɗaka ko ya zo masallaci a wani lokaci na musamman ya zauna yana karatun Alkur'ani ko yana wasu zikirori, yana tasbihi da tahmidi da takbiri da sauran nau'ukan zikirori da za mu zo da lafuzzansu in Allah maɗaukin sarki ya so a cikin wannan muhadara. Ba zai iya wannan ba, amma shi da kanshi zai ce wane mu haɗu a wajen hira. A fara hira tun la'asar har almuru, a ɗauki hira bayan isha'i har dare ya raba, bayan ko annabin rahama ya hana hira a bayan sallan isha'i. Allah ya kiyaye. Malam ya ce gaba na 18 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu aisarul ibadat. Cikin ibadu da ake aiwatarwa gaba ɗaya, babu ibada mai sauƙin zikiri. Mun gane wannan da kyau ko? Shi ba wani ibada ne da sai ka sheka a guje ko sai kai wani abu ba. Kana zaune inda kake za ka yi ta yin shi ba tare da ka motsa wata gaba daga cikin gaban jikinka ba, in ba laɓa da harshe ba. Mala ya ce ibada ne mai sauƙin gaske. Wa huwa min ajalliha, kuma zikiri yana daga mafi ɗaukaka daga cikin ibadu gaba ɗaya. Wa afdaluha, kuma ya fi dukkanin ibadu ma falala. Wa akramuha alallah, sannan zikiri ya fi girman daraja, ya fi karama a wajen mahalicci. Mala ya ce fa inna harakatul lisan, domin harakatul lisan, motsin harshe, a khaffu harakatul jawarih, ya fi kowane motsi da gaban jikinka ke motsawa sauƙi. Haka ne ko ba haka ba ne? Motsin da harshe yake yi, babu gaban da ke motsawa a cikin jikinka te wani aiki irin yadda harshe yake cikin sauƙi, cikin gaugawa, kuma ba ka yi ka ji ka gaji. Mala ya ce walau ta harraka udwun min a'dha'il insan fil yawmi wal layla bi qadar harakatil lisan shaqqa alaihi ghayatal mashaqqa. Mala ya ce da a ce wata gaba daga cikin gaban jikinka zai zama ta riƙa motsawa irin yadda harshe ke motsawa a cikin yini da dare. Ka lissafa cikin awanka 24, bakinka ya motsa so nawa? A ce hannunka ko kafanka ko kai ta gyaɗa kanka dama da ko gaba da baya, adadin motsin da harshenka ya yi, tsakaninka da Allah wannan gaba daga cikin gaban jikinka za su iya ɗauka? Ko ido kai ta ƙifta shi irin yadda kake motsa harshenka, idan nan sai ya gaji. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Amma sai Allah maɗaukin sarki sai ya hutar da harshen. Ka faɗi abubuwa masu fa'idan gaske Wanda za ka ci moriyansu ranar gobe. A wani hadisi Annabi ya ce: kalimatani habibatani ilar rahmani, thaqilatani fil mizani, khafifatani anil lisani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Don Allah kalli wannan zikirin. Annabi ya ce kalimatani, kalmomi ne guda biyu. Subhanallah kalma ta farko, subhanallahi alazim kalma na biyu, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, shine kalimatani. Sai ce me? Thaqilatani alal mizan, masu nauye mizanin awon ayyuka ne. Habibatani ilar rahmani, sannan Allah mai rahama na matukan son su. Sannan khafifatani, masu sauƙi ne, alal lisani, a bisa harshen mai ambatansu. Amma shaiɗan da yake ya shige cikinku yana lallashi, ba yanda za a yi mutum a yini ya samu ya dage ya wannan zikiri ko kafa 50 ne. Yasa in ka je lahira, duk aibin da ka gani to shi yo ma shi kai ka ja ma kanka da ka ɗaga ma shaiɗan ka ba shi dama ya iya wucewa. Kalli dai waɗannan kalmomi, ji sauƙinsu, ji yanda Annabi ya wasa su, ya ce Allah mai rahama na son su. Kenan in ka faranta ma mai rahama, shi kuma tukwicin me zai maka? Tukwicin rahama. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya rahamshe mu. To mala yake cewa da wannan ya wahalar da harshe, bal la yumkinuhu zalika, harshe ma ba zai iya motsa, gaban jiki ba za su iya motsawa irin yadda harshe ke motsawa da yawa a yini da dare ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na 19 daga cikin fa'idojin zikiri, mala ya ce annahu girasul jannati, zikiri shine dashen gidan aljanna. Idan aka yi gida aka ƙayata shi, yana ƙara samun kwalliya ne da ƙawa idan aka bi shi da furanni aka kewaye shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ga ya ƙara ɗaukan ido, yana kawo sanyi da sanya zuciya ga duk wanda ke zaune ko yake kallon wajen. To zikiri wannan shine dashen gidan aljanna. Kenan kai da baka zikiri, Allah sai ya kaddar kai dan aljanna ne. Idan aka kai ziyara gidanka, dashen da za a samu a gidanka bai kai dashen wanda yake yin zikiri ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa aljannan wani ta fita wani, kamar yadda duniya take ne. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai mala ya ce fa fi hadisi ibn Mas'udin, a wani hadisi da Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito, yarfa'uhu, ya danganta hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce: laqitu Ibrahima lailata usriya bi. Annabi ya ce na haɗu da Annabi Ibrahim a daren da aka yi tafiyan dare da ni, daren da aka ɗau Annabi daga Makka zuwa Baitul Maqdisi, daga nan aka tafi da shi har sama can ta bakwai. A wannan dare ne Annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim. Faƙala, da suka haɗu sai Annabi Ibrahim ya ce: Ya Muhammad, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam. In ka zo ka koma ka ce ina karanta ma al'ummanka sallama, ma'ana ka karanta man sallama ga al'ummanka, ka ce na ce masu assalamu alaikum. Mun gano wannan da kyau ko? Yana daga abin da ya zama wajibi mutane su yi ƙoƙarin gyara wa kansu shine in ka haɗu da wani sai ka tambaye shi wani amininku, to ba cewa za ka yi in ka je ka ce ina gaishe shi ba. Babu laifi ka faɗi wannan, amma ka ƙara da cewa ka karanta mai sallama cewa na ce da shi assalamu alaikum. Mun gano wannan? Kaga kai za ka samu ladan Dakon sallama da karanta sallaman, shi kuma zai samu ladan aikawa da sallama, shi wancan zai samu ladan karɓa sallama. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai addinin Musulunci sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba abin da za ka samu wanda zai yi tasgaro a cikin addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace. Wa akhbirhum, sannan in ka je ka ba su labari bayan sallama cewa annal jannata tayyibatu turbati, ƙasan aljanna ƙasa ne mai daɗin zama, mai yanayi kyakkyawa, azbatul ma'i, ruwan da ke aljanna ruwa ne gare-gare mai daɗin mu'amalanta. Wa annaha, sai dai a sanar da su cewa kun ga aljannan nan khi'anun, faƙo ce. Mun gane wannan da kyau ko? Duk ƙasan da ya zama faƙo akwai tsirrai a kan shi, to aljanna babu tsirrai a kanta, in ji Annabi Ibrahim. Wa anna ghirasaha, ka sanar da su cewa dashen aljanna subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine dashen aljanna. Kana wannan sai a je a share waje, a shuka maka fulawoyi, a yi maka lambu wajen shaƙatawa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kaga inda shaɗan ya biyo ma 'yan bida ta bayan gida. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu zai wahala ka samu ɗan bida na wannan. Ko ana yi? Ba yi. Saboda me? Saboda shaɗan ya ga in ya bar suke wannan, to suna ta gidan aljannan su ado kenan. Shi kuma yana neman waɗanda za su tama mai zaman wuta ne. Shi yasa kowa ya faɗaka, wannan za a riƙa yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa in na faɗa a faɗa: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kuma maimaita.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Malam ya ce wa inda Tirmidhi, a cikin ruwayan al'imamu Tirmidhi, min hadithi Jabirin marfu'an, a hadisin da Jabiru ya ruwaito daga Annabi yake cewa man qala subhanallahi al'azim wa bihamdi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Duk wanda ya faɗi subhanallahi al'azim wa bihamdihi, za a dasa mai dabino a aljanna. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu da ce subhanallahi al'azim wa bihamdihi, an dasa man dabino a aljanna da izinin Allah. Shi yasa wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun. In na karanta a karanta subhanallahi al'azim wa bihamdihi.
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 Subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Subhanallahi al'azim wa bihamdihi. Subhanallahi al'azim wa bihamdihi.
Gaba na 20 daga cikin fa'idojin zikiri Malam ya ce annahul ata wal fadl alladhi ruttiba alaihi lam yurattab ala ghairihi min al a'mal. Yana daga cikin fa'idojin zikiri cewa shi zikiri wani baiwa ne, falala ce wacce Allah madaukin sarki yake rattaba bawa ya zan yana aikata ta, wanda babu wani ibada, babu wani aiki, ba wani himma da ƙoƙari da wani bawa zai yi wanda ya kai ma zikiri. Kama dallat ala zalika ahadithu fadl tasbih wa tahmid wa tahlil wa ghairiha, kamar yadda hadisai da suka zo suna bayanin falalan tasbihi da tahmidi da kuma tahlili. Ai mun ji jawabin saƙon da Annabi Ibrahim ya aiko manzan Allah da shi ko? Al'amarin ya girmama. A sama can ta bakwai annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim, ya ba shi tukwici cewa isar ma jama'a da shi. Annabi Ibrahim ya aiko da wannan saƙon. Shi kan shi manzan Allah, Allah ya hore shi cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Summa auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Ko Allah ya sa mu dace. To kun ji saƙon da ya aiko mana, lalle mun ansa, za mu ta maimaitawa da fatan Allah madaukin sarki ya karɓe mu hannu biyu biyu. Ne 21 daga cikin fa'idojin zikiri, annahu dawamu zikirin rabbi yujibul aman min nisyanihi. Anna dawama zikirin rabb, mutum ya dimanta. Akwai bambanci da wannan da na baya. Ƙila kana ambatan amma baka dimanci ambatan ba. Dimantan ambatan Allah diman da'iman yujibul aman, yana samar maka da aminci min nisyanihi, ya zama ka samu aminci da ba za ka manta da Allah ba. Alladhi huwa shiqa'ul abd, domin mantawa da Allah da bawa zai yi, to babu abin da ya kai tsiya da taɓewa da tambaɗewa kamar wannan fi ma'ashihi wa ma'adihi, bala'in da zai cimma bawa duniya da lahira kenan, a waye gari ya manta da ubangijin shi. Kamar yadda Allah ya ce, wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, su ma sai Allah madaukin sarki ya mantar da su kawunansu. Ula'ika humul fasiqun, Allah madaukin sarki ya ce waɗannan su fasikai. Kenan duk lokacin da mutum ya zama bai ambatan Allah, to ya manta da Allah kenan, zuciyar shi ta ƙeƙashe, to sai Allah ya manta da shi, sai ya saka shi daga cikin fasikai, sai kaga ƙarya ba ta mai wahala, cin mutuncin mutane ya zage su ya masa ƙarya ba ta mai wahala, ya zauna yana hira ya kwashe minti 30 yana hiran shirme, ya zauna a dandali ya ta faɗin maganganun da la yusmin wa la yuguni min dalal, bai damu ba, alaman cewa ya manta da Allah ne. Allah ya mantar da shi hatta kan shi, sannan kuma Allah ya saka shi daga cikin 'yan tawaye. Allah ya sawwaka. Mala ya ce falau lam yakun fi fawaidi zikiri, da zai zama da ɗaya a ce zikiri bai da wata fa'ida, wa idamatihi da kuma dimantan zikirin, illa hazihil fa'ida, wannan fa'idan kaɗai zikiri a ce shi yake da ita, lakafa biha, da zikiri ya isa ya zama abin yi, da ya isa ya zama fa'ida, da ya ishe shi falala da ɗaukaka da kaima. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To balantana shi ne ma fa'ida na 21. Mala ya ce ƙala fil kalimit tayyib, ya faɗi a cikin kalimit tayyib cewa samitu Sheikh al-Islam bin Taimiyya rahimahullah. Ibn al-Qayyim ya ce shehun musulunci Ibn Taimiyya ya ce Domin cewa sami'tu Sheikh al-Islam, na ji shehun musulunci Ibn Taimiyya yana cewa inna fi duniya jannatun, a gidan duniya ɗin nan to akwai wata aljanna ta musamman, mallam ya da hulha, duk wanda bai shiga aljannan duniya ba, lam yudkhil jannatal akhira, san ba zai shiga aljannan lahira ba. Jama'a, an ji wannan maganar? A nan gidan duniya akwai aljanna, wanda bai shige ta ba to kwalelen shi ba zai shiga aljannan lahira ba. Yani abin da Ibn Taimiyya yake nufi, zikirullahi wamtila'il qalbi bi muhabbatihi, shine ambatan Allah da kuma zuciyar bawa ta cika da son Allah madaukakin sarki. Ya za a gane ana son Allah? Shine duk abin da Allah ke so ka so wannan abun, duk abin da Allah ke ƙi ka ƙi wannan abin, shine kana son Allah. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Mun gane wannan da kyau ko? Shine wa alamatu muhabbatihi ittiba'u sunnatihi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kenan duk mutumin da ya zama a nan gidan duniya yana ambatan Allah a bisa tsarin da annabi ya zo da shi, kuma zuciyar shi ta cika da son Allah, to ya shiga aljannan duniya kenan. To a lahira zai shiga aljannan lahira. Wal farah, kuma zai samu kai cikin farin ciki, wasurur, da kuma farin ciki da annashuwa da gamsar da zuciyan shi tun a nan gidan duniya, to ballantana ma gobe kiyama. Mala ya ce fafihi thawabu ajilin, ambatan Allah yana da wani irin lada wanda ake gaggauta ba bawa shi, shine zai samu aminci, ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu annuri a fuskan shi. Wa jannatun hadiratun, sannan zai samu aljanna dab, ba sai ya wahala ba. Wa aishatun, sannan zai samu wata irin gamsasshiyar rayuwa, mardiyatun, yardajjiya ga Allah. La nisbatu li aishil muluki ilaiha albatta, wannan rayuwa gamsasshiya da zai samu ba za ka iya kwatanta ta da wani rayuwa na jin daɗi da annashuwa da bararrajewa da wani sarki daga cikin sarakunan duniya sam ya taɓa shiganta ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa fin nisyan, dangane da komantawa da Allah, nisantan ambatan Allah, wal i'radi anhu, da kau da kai ko ɗaga kai ma mutum bai ya waiwaye inda ake ambatan Allah, inda ake zama ake darasi, inda ake waye ba, to shi kuma akwai humum wa gumum wa ahzan wa dhiq wa uqubatun ajila wan naru dunawiyya wa jahannama hadiratun a'azana Allahu minha. Mutumin da baya zikiri, bai damu ba, ko ɗaga kai bai ya kalli irin wannan majalis na zikiri ba, to za ka same shi kullum cikin nunkufurci da ɓacin rai da baƙin ciki da ƙunci a rayuwa. Sannan tun a nan gidan duniya Allah maɗaukin sarki zai darkake shi da uƙubobi iri-iri, sannan zai shiga wutan duniya da jahannama gab, ba sai ya yi wahalan neman ta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu daga jahannama, ya kiyaye mu daga nunkufurci, baƙin ciki da damuwa, kunci da uƙuban duniya. Allah kare mu dukkanin wahalhalun yau da gobe. Na 22 daga cikin fa'idojin zikiri, Mala ya ce annal itiyana bi zikiri amalun yasirun ya ati bihil abd. Zikiri aiki ne ɗan kaɗan da bawa yake yi, wa huwa qa'id, a lokacin yana zaune. Ina zaune nan sai in ta ambatan Allah. Malam yake cewa wa huwa qa'idun ala firashihi, mutum na zaune a kan shimfiɗan shi sai ya ambaci Allah. Wa fi suqihi, ɗan kasuwa a rumfan kasuwan shi ma zai iya zama yana ambatan Allah.
Wa fi kulli halin, kai a kowane yanayi, sihhatihi wa saqamihi, lokacin da kake da lafiya ne, haka da lokacin da baka da lafiya, duk zaka iya zama kana ambatan Allah. Wa fi halin na'imihi, haka lokacin da mutum yake cikin ni'ima, wa lazzatihi, da jin daɗi, wa ma'ashihi, sanda rayuwa ta ma daidai, wa qiyamihi, in kana tsaye ma za ka iya ambatan Allah, wa qu'udihi, sanda kake zaune za ka iya ambatan Allah, wa ittija'ihi, da sanda mutum ya ɗan gida shi ma zai iya ambatan Allah a kishingide, wa safarihi, sanda kake halin tafiya ma za ka iya ambatan Allah, wa iqamatihi, sanda mutum yake zaune a gida ba tafiya yayi ba, nan ma zai iya ambatan Allah. Falaysa fil a'mali shay'un ya ummul awqat wal ahwal mithla. Mala ya ce babu wani aiki, babu wata ibada daga cikin ibadu wanda yake game lokacin mutum gaba ɗaya irin zikiri. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Mala ya ce hatta annahu yasirun alal abdi, za a waye gari zikiri ya zama abu mai sauƙi ne ga bawa, wa huwa na'imun ala firashihi, sanda kake kwance za ka yi bacci kan shimfiɗan kama akwai zikirori da ake na kwanciya bacci. In zikiri ya kama bakinka, wanda yake zaune kusa da kai kana bacci kawai sai in wani abu ya faru da kai sai ka ji ka ce subhanallah. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Abin zai zama mai sauƙi ne gare ka. Malam ya ci gaba da bayani da cewa fayasbiqul qa'imu ma'al ghafla, sai a waye gari mutumin da ke kwance zai bacci ya ambaci Allah, sai ya tsere wa mutumin da ke tsaye ba baccin zai yi ba, amma kuma shi ya rabkana, sai ladan da wancan zai samu ya ɗaran maladan da wannan da ke tsaye amma kuma shi marrabkani ne. Mala ya ce wa zalika fadlun minallahi yu'tihi man yasha. Kun ga al'amarin zikiri, kiyaye zikiri, to wata falala ce daga Allah madaukakin sarki da yake ba da ita ga wanda ya so. Kenan in ka kana zikiri to ka gode ma Allah, ka fara lissafin da izinin Allah kana daga cikin waɗanda Allah ke so. Allah ya gadar mana da soyayyen shi. Na 23 daga cikin fa'idojin zikiri, Mala ya ce anna majalisar zikir majalisul mala'ika. Duk majalisin da ake ambatan Allah irin wannan, to majalisin mala'iku kenan. Falaisa lahum fi majalisid duniya majalisun, mala'iku ba su da wani majalisi daga cikin majalisoshin duniya illa hazal majalis, sai irin waɗannan majalisoshi da ake ambatan Allah, a umarci mutane su ambaci Allah, a hana su saba ma Allah. Mala ya ce wa fi hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, يا زوا cikin hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatan sayyaratan fudlan. Allah madaukin sarki yana da wasu mala'iku na musamman, ya tattabba'una majalisar zikiri, aikinsu shine kara kaina da yawo a bayan ƙasa, neman su shine ina ake zikiri. Fa'iza wajadu majalisan fihi zikirun, duk sanda suka haɗu da majalisi irin wannan ana ambatan Allah, qa'adu ma'ahum, sai su zauna tare da su, wa khaffa ba'duhum ba'dan bi ajnihatihim, sai wannan mala'ika ya haɗa fiffiken shi da fiffiken wancan na kusa da shi, hatta yamla'u ma bainahum wa bainas sama'id duniya. Haka mala'ikun za su tashi su sama har sai sun cike tsakanin waɗanda ke wannan majalisi da saman duniya. Za su yi rimi, wannan ya hau kan wannan, haka haka haka, har sai sun taɓo sama ta duniya. Fa'iza ta farraƙo, ana tashi suka watse masu ambatan Allah, araju, sai mala'ikun su taka su tafi, wasa'idu ila sama'i, sai su hau sama. Ina za su? Wajen Allah, saboda Allah yana ina? Qala fayas'aluhumullahu azza wa jalla, Sai Allah ya tambaye su, saboda sun tafi ina? Wajen wa? Dan yana ina? Ehe, wa huwa a'lamu bihim, alhali Allah ya fi su sanin abin da suka gano. Sai ce min aina ji'itum, daga ina kuke? Fa yaquluna, sai su mala'ikun sai su ce ji'ina min indi ibadin laka fil ardi, mun zo ne daga wajen bayinka a ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda shi Allah yana ina? Yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhallilunaka wa yahmadunaka. Mun je mun same su suna tsarkake ka, suna girmama ka, suna hailala, suna gode maka. Wa yas'alunaka, kuma roƙonka suke yi. Ƙala, sai Allah ya ce wa ma za yas'aluni, me suke roƙona? Ƙalu, sai mala'iku su ce yas'alunaka jannataka, suna roƙonka aljannanka ne. Ƙala, sai Allah ya ce wa mala'iku wa hal ra'au jannati, sun taɓa ganin aljannata ne? Ƙalu, sai mala'iku su ba Allah ansa su ce la, ba su taɓa ganin aljannan ba. Ai rab, sai su ce tab, wallahi Allah ba su taɓa ganin aljanna ba. Ƙala, sai Allah ya ce wa mala'iku kaifa law ra'au jannati, ya za ku ga zabura wajen zikiri da kuma roƙona da a ce sun taɓa arba sun ga aljannatawa. Mun gano wannan da kyau ko? Ƙalu, sai mala'iku su ce wa yastajirunaka, sannan suna neman kariyarka. Ƙala, sai Allah ya ce wa mala'iku wa mimma yastajiruna ne, suna neman kariya na game. Ƙalu, sai su ce min narika ya rab, suna neman ka kare su daga wutanka ne ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce wa hal ra'au nari, sun taɓa ganin wuta ta ce? Ƙalu, sai mala'iku su ce wa Allah la, ba su taɓa ganin wutan ba. Ƙala, sai Allah ya ce fa kaifa law ra'au nari, ya kuke ganin tsoronsu da a ce sun taɓa ganin wutata? Ƙalu, sai mala'iku su ce ma Allah wa yastaghfirunaka, sannan suna roƙonka gafara. Ƙala fa yaqulu, sai mala'iku su ce sai Allah ya ce kad gafartu lahum, to cin da suna neman gafara na, to ku ne shaidu na gafarta masu. Fa'aituhum ma sa'alu, duk abin da suka roƙa na ba su. Wa ajartuhum mimma stajaru, kuma na kiyaye su daga abin da suke neman kiyayewa daga gare shi. Ƙala, annabi ya ce fa yaquluna, sai mala'iku da suka ji irin wannan garaɓasa, wannan ɓuru su haka, sai ce rab, ya mahalici, ya Ubangijinmu, fihim fulanun, Allah cikinsa akwai wani abdun khata'un, bawa ne mai laifin jaraban tsiya, ba mutumin kirki ba ne sam. Don mala'iku suna ganin kowa ai, duk tsiya da kake suna ganin ka ai, ba yawo suke a gari suna neman mutanen kirki ba. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Duk wani shaidani suna ganin shi. Ya ce Allah akwai wani takadari ya zo cikinsu, shi ba na nan wajen ba ne, zuwa ya ɗan raɓe. Inna ma marra, kawai ya zo wucewa ne ya ga mutane, ya ɗauka gulma yake, ya zo ɗan zauna shi ma, fajalasa ma'ahum, ya zauna tare da su. Ƙala, annabi ya ce fa ya ƙulu, sai Allah ya ce walahu gafartu, hadda shi ne gafaran. Mun gano wannan da kyau ko? Tambaɗaɗɗe ɗan wofin ciki ma ya shiga gafara, ina ga su waɗanda suke na asali ne. Har shi da ya zo agolan majalisin an gafarta mashi. Hum, sai Allah ya ce kaga irin waɗannan mutane, humul qaumu, su ne mutanen na musamman, la yashqa bihim jalisuhum, duk wanda ke zama da su baya taɓewa. Duk wanda ya hana ka zuwa majalisin ilimi, wallahi ya cutar da kai, domin mai zuwa irin wannan waje la yashqa bihim jalisuhum, Wanda ke zama da su bai taɓa zama matsiyacin duniya da lahira. Shi yasa in ka ji ka ce wai wai wai, dama asaran da nake yi, to dan ba ƙara daga yau ba ƙari. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa majalisul ghafla, majalisoshi na dandullan hira, majalisul shayatin, wannan kuma dandulan hira ne na shedanu. Wa kullun yudafu ila shaklihi wa ashbahihi, kowa ana ba shi daidai da su ne. Da mala'iku ba zikiri suke yi ba? Yusabbihuna Allah, yusabbihuna Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Tasbihi suke dare da rana, babu kakkauta. Wannan ba shine aikin mala'iku ba? To in sun zo duniya, neman inda ake zikiri suke yi. Shi kuma shaidan ba saban Allah yake so ba? To inda ake shegantaka shi kuma ne yake zuwa. Duk wanda ya zauna da irin waɗancan masu hira, to tawagan shaidan za a saka shi. Allah ya sauwaka. Gaba ne 24 daga cikin fa'idojin zikiri: annallaha azza wa jalla yubahi mala'ikatahu bizakirina. Allah yana wa mala'iku alfahari da masu zikiri. Wannan fa'ida ce. Kai ɗin nan sai Allah ya masu mala'ika Jibrilu alfahari da kai. Kama fi hadisi Abi Sa'idin al-Khudri qala, kama yadda ya zuwa cikin hadisin Abu Sa'idin ya ce, kharaja Mu'awiyatu ala khalqatin fil masjidi. Mu'awiya dan Abi Sufyan ne ya zo ya samu wasu mutane a masallaci. Faƙala, sai ya ce, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku kuka yi halka a masallaci? Ƙalu, sai suka ce, jalasna nadhkurullaha, mun zauna ne muna ambatan Allah. Ƙala, sai Mu'awiya ya ce, Allahi ma ajlasakum illa zak, ina gama ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku sai ambatan Allah. Qalu, sai suka ce, wallahi ma ajlasna illa zaka, cewa ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Qala, sai Mu'awiya ya ce, amma inni lam astahlifkum tuhuma, ya ce ba na zo in tuhume ku ba ne. Wa ma kana ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aqalla anhu hadithan minni. Yace kuma babu wani mutum wanda yake da matsayi irin nawa a wajen Annabi, aka waye gari kuma hadisin shi yan kaɗan ne irina. Ina da babban daraja wajen Annabi, amma ni ban da hadisai masu yawa. Wa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kharaja ala khalqatin min ashabihi. Domin wata rana Annabi ya zo ya samu wasu mutane a masallaci sun yi halka. Faƙala, sai ya ce, ma ajalasakum, me ya zaunar da ku? Ƙalu, sai suka ce, jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islami. Mun zauna ne muna ambatan Allah, muna tasbihi, muna gode ma Allah sakamakon shiryar da mu da ya yi daga musulunci. Alhamdulillahi alladhi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa manna bihi alaina, da kuma wannan baiwa da ya mana na musulunci. Qala, sai Annabi ya ce masu, Allahi ma ajlasakum illa zak, ina gama ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu, sai suka ce, wallahi ma ajlasana illa zak, suka ce ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Qala, sai Annabi ya ce, amma inni lam astahlifkum tuhumatan lakum, ya ce ba na zo in tuhumce ku ba ne, walakinnahu, sai dai yanda al'amari yake, atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya zo wajena, fa akhbarani, ya ban labarin, annallaha azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, cewa Allah yana alfahari da ku a cikin taron mala'iku. Kenan duk wanda ya zauna, ko kai kaɗai ne a ɗaki kana ambatan Allah, Allah maraukin sarki na nan yana alfahari da kai a gaban annaba, a gaban mala'ikun shi. Allah maraukin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda za a alfahari da mu. Allah maraukin sarki ya tabbatar da mu daga cikin masu ambatan shi kuma da ikhlasi A bisa tsarin da Annabi ya karantar kuma ya yi umarni. Sakamakon ƙurewar lokaci, a nan za mu saurara. Muke yin addu'a ga amarya da ango da iyayensu da cewa Allah maraukin sarki ya saka musu da dubun dubatan alkhairai. Allah ya tabbatar da digadigan makan ambatan shi da ikhlasi. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau yammaci ne na Litinin, 3 ga watan Rabi'in al'awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1430.